Haka ne, mutanenmu rashin tarbiyyarsu akan maganar Facebook ya ɓaci, ya ɓaci. Yanzu muna tashi zaka ga wani ya je ya rubuta abin da bai ji ba, bai gani. Kwanan bayan anan kafin na yi tafiya, zazzaɓi ne yake damuna, na kwana 2 yana damuna. Amma abin da zai baka mamaki ba, a ranar ma fa na yi tafsiri ko na ce a taya ni addu'a, bani jin daɗin jikina. Iya wannan lafazi na faɗa, a taya ni addu'a, bani jin daɗin jikina. Duk iya abin da na faɗa ke. Kuma wallahi cikin yardan Allah, bayan addu'an bayin Allah, cikin dare washe gari ma tafiya ne. Amma in ka ga abin da mutane suka rubuta a Facebook, ina Madina sai da na matso, har iyalai na sai da suka kira ni suka ce mun yi rubutu, abin da ake yaɗawa yana ɗaga musu hankali. Ina Kano muna zaune a kama wani ya rubuta wai ya je ma gani na, ba na iya gane mutane. Na ce eh, wai ba na gane mutane. Na ce bakin ka ya sari dutsen buli. Haka ne. To za ka samu ma bai zo wajen karatun ba. Wani kuma ya saka, wani kuma ya saka, wai gani nan a Ingila na je jinya. Wallahi har da hoto na ya saka. Sai na shiga na yi comment, na ce mishi tun da nake a duniya ban taba zuwa Ingila ba, kuma ni lafiya na kalau. To da ya ga rubutun nawa sai ya cire, kuma almajiri ne. Annabi ya ce kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Kuma babi na hankali, doctor, ni fa ina da shafin Facebook, ban rubuta ba, ni ban rubuta ba. Ina da shafi na WhatsApp, Malam Sagir kawai yana lura da shafuffuka peji peji sun kai kusan biyar ko kofi. Baka ga na rubuta ba, baka ga su Baban Zara sun rubuta ba, su Malam Ibrahim, duk wani makusanci na. Kai kafi ni iya rubutu a Facebook ne? To don me yasa abinda ban rubuta ba kai zaka je ka rubuta mini? Rashin tarbiyya ne. Facebook ɗin nan kana gani na Facebook ina rubutu, amma ka duba shafi na, ni baka ga na rubuta ba. Wani fa haka zai rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, jama'a a saka babban malamin mu a cikin addu'a, ga halin da yake ciki. Na kau da kai, na kau da kai. Wallahi ƙarshe dole sai da na fito na yi rubutu, na ce jama'a ku ji tsoron Allah. To me haka? To yanzu wannan ɗin gashi da ai ka gani ko? To ka je ka gani an jima yadda ka san jaraba, wani sai ya je ya yi ta rubuta abin da bai sani ba. To me yasa wai kuke yin haka? Me yasa kuke yin haka? Kawai don kawai kana so ka yi asaran datanka. Haka ne, idan ina so in rubuta, ni ma na iya rubutu a Facebook, sai in rubuta. Tun da ban rubuta ba, cewa ne ka taya ni addu'a, kuma baka gani na rubuta a social media ba, shikenan sai ka taya ni addu'a a matsayin masoyina, shikenan ka kasa ni addu'a. In ina so a rubuta a Facebook, ni ma ina da inda zan rubuta. Amma ya za a yi baka gani a shafi na ba, baka gani a shafin majalisi na ba, baka gani a shafin almajirai na ba, baka gani a shafin wani da yake kusa da ni ba? Don me yasa in ba rashin hankali ba kai zaka je ka yada a duniya wai ya zo shi, wai ya same ni, bai samu gani na, wai bani gane mutane? Akwai tarbiyya a nan? Kuma idan ma hakan ne, ka kaddara idan ma hakan ne, yanzu kowane labari ne, yanzu wannan labarin ba zai daga hankalin masoyana ba? To haka ne. Saboda haka matsalar Facebook wallahi zai jefa mutane da yawa cikin halaka. Rubuce-rubucen ku Allah zai tambaye ku akai ranar alkiyama. Saboda haka an ramma jikinsa da sauƙi da sauƙi, don ni yadda na ɗauka ma, na ɗauka ma yau zai iya fitowa. Don ɗazu da safe yake ce min yana tsammanin da yamma ma da a sallame shi. Jama'a mun fahimta? Kuma ɗazu kafin na zo nan ma sai da na je muka yi hira da shi kafin na fito. Saboda haka abin da yake buƙata addu'a, Allah ya kara mishi lafiya da imani. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.